Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokacin, al'ummarmu maza da mata. Yanzu yanzu ne wato gwamnonin Arewa sun kaddamar da wato taro kan matsalar tsaro da ke fuskanta a yanki da kuma halin tattalin arzikin jihohi cikin jihar Kaduna. Wannan shine karo na farko da gwamnoni suna gudanar da taro kan wato matsalar tsaro tun bayan hawansu kujerar mulki a watan Mayu shekarar 2023. A cikin wannan taron da aka yi yau, in kuka duba da kyau, za ku ga hotunan gwamnonin ne gaba ɗaya na Arewa a nan, amma sai dai ko babu gwamna ƙwaya ɗaya a cikinsu, wato Injiniya Abba Kabiru Yusuf, gwamnan jihar Kano kenan, wanda shi babu shi a cikin wannan taro na yau. Sai dai ko akwai mataimakinsa a gurin, Abdulsalam Gwarzo, wanda shi ya je gurin wato a madadin gwamnan jihar Kano kenan. In za ku iya duba cikin wannan seat da aka zazzauna, za ku gan kujeran shi gwamnan Kano babu shi a gurin, amma akwai mataimakinsa kan kujeran, saboda akwai wato gwamnan Kaduna, akwai Zamfara, akwai Katsina, akwai Maiduguri, akwai wato Sokoto. Duka gwamnonin Arewa suna nan a gurin, kuma insha Allah sun ce insha Allahu taron cikan Arewa ta kusan zuwa ƙarshe. Za su yi aiki tsakaninsu da Allah, ba wani wuru-wuru a cikin aikinsu. Haka suka bayyana cewa za su yi aiki tsakaninsu da Allah, kuma za su tsaya tsayin daka su tabbatar da cewa Arewa ta samu zaman lafiya kamar yadda Kudu tana samun zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba su ikon haka. Ubangiji Allah kuma ya tabbatar mana da alkhairi gaba ɗaya. Kamar yadda jaridar BBC ta rawaito,